Al-aqlu, kamar mulahaza ce. Al-aqlu naw'ani, yace hankali kala biyu ne, nau'i biyu ne. Madabu'un wa masamu'un. Akwai madabu'un, akwai masamu'un. Suka ce abin da ake nufi da madabu'un shine wanda Allah ya halicce mutane gaba ɗayan mu, gaba ɗayan halittar ɗan annabi Adamu, Allah ya halicce shi da hankali inda ya bambanta mana dabbobi. Shi ake cewa madabu'un. Da haka ake mayyaze wannan hankalin da cewa kai wannan mai hankali ne, wannan mahaukaci ne. Shine ma'anar madabu'un. Yanzu da an ga mahaukaci a ce a wannan ai bai da hankali, wannan kuma mai hankali ne. Ko da ko baka da hankalin, tunda bata ila baka cika ba, dan an ce sai an samu masamu'i sannan madabu'i yake cika. Shine batun da zai yanzu. In an ce madabu'i, kowa Allah ya halicce mu da shi. An gane, shine Allah zai khalaqa Allah, wanda Allah ya halicci ɗan adam akai. Khalaqa Allahu bihil insana allazi yumayyizu bihi an ghairihi, wanda yake mayyazewa daga waninsa, shine dabbobi da wanda yake mahaukaci, shi ake cewa madabu'i. Wa masamu'un, masamu'i shine wanda muke samun sa a Qur'ani da sunnar Annabi, shine masamu'i. Dan Allah kuna ganewa? Shine wanda da kuma maganganun magabata da nan yake ta kawo mana, shine masamu'i. Shi kuma wannan shine wanda yake bambance tsakanin shiryayye da wanda yake batacce, da tsakanin mumini da kafiri. Shi wancan masamu'i din shine wanda muka ji bayanai na ayoyin Alqur'ani da hadisai na Annabi. To wannan yana ƙara ma hankali, wannan hankalin shine abin buƙata, shine kuma yake shine wanda yafi kowanne muhimmanci. Shi yana dafawa wancan ne na asali, ko ba haka ba ne? An gane da kyau ko? To wannan masamu'i din shine abin damuwa. Shi kuma wannan shine allazi yufarriqu baina ahli al-haqqi wa ahli al-batili, shi yake bambance tsakanin mabiya gaskiya da wanda suke batattu. Wancan masamu'in da kaji, ba dan Alqur'ani ba, ba dan hadisai da muke ji ba, sai a same ka gangaren wawa.